Ta lalace, kowa ma yanzu yana ganin cewa zai iya hawanta. Amma kai bari ku ji, ku ɗauki wannan manhajiyar salafiya, za ku ga kun yi maganin wannan shegantakar. Duk wanda ya taso ya nemi muku hingididi, zai muku wa'azi kaza, zai muku firi huɗu ba, zai muku kaza, ku ce zo ka sa mana littafi ka karantar da mu, sa mana muktasar, dubi Izziya ka sa mana, sa mana Askari, sanya mana Sahihul Bukhari. Kwana biyu sai ka je ya je ya kama haya a wani garin, sai ce to saboda yanayin abubuwa ya koma gari kaza da zama, to karatun ba zai yi ba. Wallahi gudu yayi, gudu yayi. Amma in surutu ne da lacca, duk abin da ya rikita matasan ƙasar nan kenan waɗanda suke da'awar kishin addini over the years. MSS ta ba da dama kowane mai surutu da ya iya turanci ya tashi ta surutu. To amma in aka zo magana karatu fa, babu karatu a littafi. To karatu a littafi kuma shine asalin karatu, minal jildati ilal jildati. A fara daga bangon gabas a karkare a bangon yamma, a sake buɗe wani bangon kuma. To wannan in baka je ka koya ba, wallahi tallahi ba za ka iya ba. Saboda haka matasan Ahlus sunna, a daina ɓata mana ku, a daina yaudaran mana ku, a daina tarwatsa mana ku. Ku je ku koyi karatu tukuna kafin ku zama malamai. Sayyidina Umar yake cewa ta'allamu qabla an tasudu, ku koyi karatu kafin ku zama ku ne shugabanni. Kana nan bayan kwana biyu sai a ce an naɗa ka kai ne shugaban ƙungiya. Kana nan bayan kwana biyu sai a ce kai ne ɗan malikin malamai. Kana nan bayan kwana biyu sai a ce kai ne liman. Ka iya karatu? Za ka iya karantarwa? Addinin musulunci ba politics ba ne sai dai kullum a jika kana magana a rediyo, sai dai kullum a jika a intanet. Littafi fa ba za ka sa littafi ba. Duk waɗannan masu kawo rudani a Najeriya, jama'a, kowanne ku je garinsu ku tambaya littafi nawa ya taɓa sauke wa ɗalibai ƙawa'idi. A layin gidan shi yana da almajirai, yana tara mutane buɗe littafi ya karanta musu. Wannan muna faɗin gaskiya ne, ba muna alfahari ba ne. Abin da ya saka mu a cikin rudani kenan. So in ana so a fita daga wannan rudanin, sai an dawo tsarin da ya kamata. Kowane malami ya sauka daga wa'azin mimbarin ƙasa, in ya koma garinsu kuma.